Masu magana na cewa gaskiya ɗaya ce, kuma daga ƙin gaskiya sai ya ɓata. Duk mutumin da yake addinin musulunci kuma yake ƙyarin cewa shi masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da gaske, to fa babu abin da zai daliba sama da wato hujja ingantacciya wacce zai bautawa Allah subhanahu wataala da ita, zai nemi kusanci da manzon Allah salawatu rabbi wa salamu alaihi da ita. Idan wata gaskiya ta bayyana a gare shi, ko da a ce kwada yana kan wani abu da yake zaton gaskiya ne, dandanan zai saki abin ya kama shine abin da yake shine gaskiya wanda zai sada shi da Ubangiji da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma idan gaskiya ta bayyana ga mutum ya ki riƙe ta, ya yi watsi da ita, ya yi riko da abin da yake akai na baya, to fa ta tabbata cewa dama ba Allah da Annabi yake neman yardar su ba, wani abu yake karewa. Matana da taso a 'yan kwanakin nan bayan kalaman Sheikh Lawan Abubakar wanda aka murda aka ce yayi batunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dai hujjoji bayyanannu daga maganganun malamai da hujjoji bayyanannu daga ɓangaren shi kansa Sheikh Lawan Abubakar da abubuwa da ake ta ji na jarrabawa ya tabbatar da cewa Malam Lawan Abubakar bai batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai ta hujja mai girma wacce ta kai rana haske, wacce ta fito ta bayyana cewa ba nufin masu sukar Malam Lawan ko masu neman a hukunta shi shine a hukunta shi saboda ya batanci ga Annabi ba, nufin su shine ya daina karantar da aqida, ya daina karantar da tauhidi, ya daina suka shehinansu. Babu wata hujja da ta kai girma irin bayyanar maganin Malam Nazifi Alkarmawi wanda ya kamanta Annabi da raƙumi, da Malam Mansur Kaduna wanda ya kamanta manzon Allah da hankaka. Kalamai ne masu muni waɗanda suke cika baki, sai dai mutanen sun riga sun buɗe ƙofar kuma har yanzu sun ƙi yarda su yi musu martani. Ba wani ɗan ɗariƙa ɗaya da ya fito da aka gani wanda ya martani ga Malam Mansur Kaduna game da kalaman da ya na jingina cewa duk girman saman nan kan Annabi ne, duwatsu kasusuwan Annabi ne, in kaga ana ruwa hawayen Annabi ne, da Alkarmawi da ya jingina Annabi da raƙumi, in kaga katar raƙumi Annabi ne, subhanallah, ko a da mafarki ne, wanda aka lazumta masa maganganu makamantan wannan. Mafi kyawun abin da aka shahara a 'yan kwanakin nan shine batun Salatul Fati, cewa inda tun farko sun gaya mana a wajen raƙumi Shehu Tijjani karɓar Salatul Fatihi, to da ba damu ba. Wannan bakar magana ce da shagube da habaici ake musu, wanda hakan bai sa duka sun dawo sun karɓi gaskiya ta hanyar yi wa Nazif Alkarmawi da Mansur Kaduna martani ba. Amma har suna kan bakansu na sai an hukunta Malam Lawan, tare da Malam Lawan bai faɗi wata kalma ɗaya tal wacce take ta aibanta ba. A'a, Malam Lawan yana tabbatar da matsayin Annabi ne da cewa Annabi ya samu matsayin da wani bai samu ba, Allah ya bashi matsayin da bai ba wani ba, ya ba kai shi inda ko Annabi Ibrahim ba kai ba. Ka tsayar da manzon Allah iya matsayin da Allah ya ajiye shi, baya buƙatar sai ka masa ƙarya. Amma wanda ake haka cewa na cewa an haife shi da cibiya ko kaciya, wannan ba karama ce da ta tabbata haƙƙin Annabi ba, domin abu ne da wanda ma ba Annabi ba yana iya samu, har cikin 'ya'yan kafare, har a dabobi ana iya samu masu wannan. Dan me za a jingina Annabi a ce karamarsa ce? Duk da cewa an nuna hotuna da bidiyoyi na wasu yara waɗanda aka haife su a haka, duk da ban kaɗo hadisai a cikin littafan addini suke tabbatar cewa Masihu Dajjal daga cikin siffarsa an haife shi da kaciya. Misali Ibnu Sayyad, wanda ambatansa yake ta zuwa a cikin hadisan siffofin Dajjal, wanda sahabbai suka yi saɓani anya Ibnu Sayyad ba shine Masihu Dajjal ba, shine ko ba shi ba ne ba, da dai sauran maganganu da aka yi akan Ibnu Sayyad da suka gabata. Duka waɗannan dalilai da suke tabbatar da cewa haihuwa da kaciya ba mu'jiza bace, ba karama bace ba. To amma duk da haka mutanen shiru. Batun Alkarmawi, raƙumi da ya kamanta Annabi da shi, duka malamai sun tabbatar da cewa ganin raƙumi ko da mafarki ne ba alkhairi ba ne, kamar da Malam Alƙasim ya tabbatar da hakan. Raƙumi yana da alaƙa da shaidanu, kamar da Annabi ya tabbatar da cewa mazaunan raƙumi guraren da shaidanu suke halarta ne, shi sa aka hana yin sallah a wajen da sauran batutuwa. Amma sa'an kaka an riga an san suna cikin mafi sharrin dabbobi da manzo Allah ya ce kamsatun min alfawasiq, abubuwa guda biyar suna cikin fasikai. Amma duk da aka suka iya kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da su, to amma duka ƴan uwansu ba su ce komai ba, sun ja bakin su sun yi shiru. To har yanzu dai malaman ahlus sunna ba su fasa martani ba, ba su fasa bayyana gaskiya ba. A yau muna tafa da jawabin bajimin malami jarumi Sheikh Murtaza Asada, inda malam ya dara kan yan ɗariƙu da suka yi shiru akan kwabar Alkarmawi da Mansur Kaduna, tare da fada akan Malam Lawan wanda bai faɗo ta kalma ɗaya tal taɓatanci ba. Haka zalika shahararren malamin da Malam Ismail Maiduguri da ke birnin tarayya Abuja, shi ma ya tsokaci akan wannan batu, inda ya ɗauko maganar Mansur Kaduna ya bi ta kalma kalma yana yi mata martani. Duka waɗannan malamai bari in sako muku bidiyon su a jere.
Wai ku diba abin mamaki, wai yau ahli sunna aka jifa cewa makiya manzon Allah na. Don Allah akwai ban mamaki ko babu? Yau akwai masu wa manzon Allah salati kamar ahli sunna? Tahiya biyu da uku sai ka ji an ce qala rasulullahi, sai ka ji an ce sallallahu alaihi wa sallam. Ashe ahli sunna su ne masoya manzon Allah ko ba su ne ba? To asali abin da ka faruwa, kadiyar da ka faruwa Kano, su dai yan bid'a Ƙarya ta riga ta ƙare musu. Yanzu ba magana aka yi wani ya shigo bid'a ba. Yanzu waɗanda a ciki aka bi a tattare, saboda duk wanda yake da basira ko bai yi karatu ba ya san biɗa ƙarya ce. Abinda ka lokaci, abinda ka tashe shine qala Allahu qala rasuluhu. Magana an yi maholki, an yi kaza, yanzu ba lokacin maholki na ba, lokacin karatu na. Ummatu ikra muki, mu al'umma buɗe littafi karanta, in baka iya maholki jihadin na wallahi don mu kashi ɗaya za mu baka. Don haka abinda ka faruwa tsakanin Malam Lawal Triumph da 'yan bid'an Najeriya ba fa wata matsala ta ba. Su wallahi sun san bai zagi manzon Allah ba, sun san bai soki manzon Allah ba. Shine Malam Lawal Triumph ya kawo Jawahirul Ma'ani yana karantawa. Shi ko Jawahirul Ma'ani in ana karanta shi biɗa ta tashi da aiki. Don ni? Saboda duk ƙaryayyakin da Tijjani yawa manzon Allah suna cikin Jawahirul Ma'ani. Don haka masu cewa ai a babu wani abu, a ci gaba da karantar da al'umma, mutane suna ganewa. Amma maganar Malam Musa Ayuba Luko, Allah ya saka mai da alkhairi, yace za mu ɗauki littattafan nan na 'yan ɗariƙa mu ci gaba da karantawa, ana tona asirin abin da a cikin littattafansu. To Allah miya illa in abin ƙwarai na kowa ku bari a karanta kowa ya jiya. To mu ma mu kawo wani abu cikin Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'anin ga da ba su son a karanta, na ce Tijjani yawa manzon Allah ƙaryayyaki da dama, kuma ya ɗafa ma kai ne karamomi na ƙarya. Daga cikin abin da Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, ina ƙalubalanta duk 'yan bidi'an Najeriya wanda ya isa ya fito ya ce babu wannan magana. Kuna fahimta? Ya ce wa aqulu lakum, ina faɗa gare ku susuwa su mu wallahi babu ruwanmu da shi. Inna maqamana inda Allahi fil akhirah, matsayin mu inji Tijjani, inna maqamana inda Allahi fil akhirah, matsayin mu a wurin Allah ranar alkiyama, la yasiluhu ahadun min al awliya, ba wani wanda ya isa ya kai wannan matsayin cikin waliyan Allah, wala yuqaribuhu, ba wanda ya isa ya kusanci wannan matsayin. Wai Tijjani na ka cewa matsayi ne a ranar alkiyama a wurin Allah, ba wani cikin waliyan Allah wanda ya isa ya kai wannan matsayin. Kuna fahimta? Wato abin mamaki, la man sagura wala man kabura, babu ƙarami babu babba. Kuna fahimta? Yake cewa duk wanda adda matsayi kowane na bai kai matsayinsu ba ranar alkiyama a wurin Allah. Wannan gaskiya ta Tijjani ya faɗi ko ƙarya? Gaskiya ta ya faɗi ko ƙarya? To irin waɗannan ƙaryayyakin Abbasu son ana hitowa ana faɗa. Kuna fahimta? Irin waɗannan ƙaryayyakin Abbasu son ana hitowa ana faɗa. To abin da yake wannan, yanzu Tijjani ya yi ƙarya, ya ce matsayin da aka gare su a wurin Allah ba wani wanda ya isa ya samu wannan matsayin ranar alƙiyama. Mun ka ce ƙarya ta ya kai. To kun san abin mamaki? Suna da wasu halittu da suka bauta ma. In dai kayi karatu wallahi ka san haka. Suna da wasu halittu, waɗannan halittu sun ba su siffar Allah, irin aikin da Allah ka yi sun ka ba waɗannan halittu. Waɗannan halittun duk ɗan ɗariƙar da ka sani ce mai yayi mata arifin waɗannan halittun suwa. Akwai waɗanda suke kira nujaba'u, akwai waɗanda suke kira nuqaba'u, akwai waɗanda suke kira abdalu, akwai waɗanda suke kira aqdabu. Kuna fahimta? Akwai waɗanda suke kirawa, wato in sun ka ce nujaba'u, suwa suka nuhi? Sun ka ce wasu halittu na guda 313. Kuna fahimta? Cikinsu an ka tace an ka hidda wasu guda 70. Kuna fahimta? Su ake kira nuqaba'u. Waɗannan nuqaba'u guda 70 an ka tace cikinsu an ka hidda guda 40, su ake kirawa abdalu. Cikin guda 70 an ka tace an ka hidda wasu guda 7, su ake kirawa, su ake kira aqdabu. Cikin guda 7 an ka tace an ka hissa wasu guda 4, su ake kira autadu. Cikin guda 4 an ka tace an ka hidda wani babban gingimin annan guda, shi ake kira gausu. To kun san abin mamaki? Abin mamaki, wai shi yanzu gausu yana can Makka daidai ɗakin Ka'aba, bukatocin bayi duk in sun hakama shi aka sawa shi ka biya. Wannan magana kafirci ta ko musulunci? To ku bari mu dawo mu ji cikin Jawahirul Ma'ani, shi Shehu Tijjani sai yi bayanin waɗannan. Kuna fahimta? Yake cewa i'lam anna haqiqatal qurbaniyya hiya khilafatul uzma anil haqqi fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan. Hina ma kana rabbu ilahan kana huwa khalifatan fi tasrifil hukmi wa tanfizihi fi kulli man alayhi uluhiyatullahi ta'ala. Fala yasilu shay'un li ahadin ka'ina ma kana min al haqqi illa bi hukmil qudubi. Wannan magana kafirci ta ko musulunci? Yake ca ilam, ka sani kaiwa kai dan Tijjaniya, mu wallahi babu ruwanmu da Tijjani balle Tijjaniya. Anna haqiqatal qudubaniya, haqiqanin qudubanci da kaji ana hudan akwai aqdabu, Hiya khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan. Halifanci daga Allah, halifanci idilaki na game, ya game kowa, fi jami'il wujudi, ga duk wani samamme, jumlatan wa tafsilan, jumlace da rarrabe. Don Allah, wannan magana akwai ganganci a cikinta ko babu? Akwai ganganci a cikinta ko babu? To wannan magana da Tijjani yayi cewa wai fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan, hina ma kana rabbu ilahan, yayin da Allah ya zama shine abin bauta, huwa kana khalifatan fi tasarrifil hukmi wa tanfizihi. Shi wannan kudubi shine khalifa wurin jujjuyar da hukunci da zartar da hukunci. To mi kaka son ka ce mana, Tijjani? Sai ce fala yasilu shay'un fil khaliqi, ba wani abu da ka saduwa a wurin talakai min al haqqi, da wurin Ubangiji, babu abin da zai samuwa ga talakai kowane iri na, shine ka'inan ma kana, illa bi hukumil qudubi, sai da hukunci na kudubi. Don Allah, wannan tadabirin al'amari na an ka jingina ma kudubi ko ba tadabirin al'amari ba? Don shi wallahi ya ku yan bid'a arewacin Najeriya, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku tuban ma Allah. Malam Lawal Turayen irin waɗannan maganganun ya zakuro yana tona musu asiri, sun ka hirgice, shi yasa ko ina zagi akai. Wai kun san abin mamaki? Kai, har yanzu cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani yake cewa walaysa li ahadin min ar-rijali an yudhila kafata ashabihi al-janna, ba wani wanda adda iko ya shigar da dukkanin al'umma ce aljanna bi gairi hisabin wala iqabin, ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba, walau amilu min az-zunubi ma amilu, ko da sun aikata komai sun ka aikata na zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, illa ana wahadi, inji Tijjani. Wai babu wani wanda ya isa ya kwashi al'umma ta ya kai su aljanna ba da hisabi ba, ba da wata uquba ba, duk abin da sun ka aikata. Shi yasa kaga suna kasassaba, shi yasa kaga sai kaga kawai wani an nada mai rawani, wai ya ce wai hwadin sama da kuka gani kan manzon Allah na, ƙasa da kuka gani awahun manzon Allah na. Wannan ya zagi manzon Allah ko bai zaga ba? A samu wani wai tukururu nan Afirka, wai kawai ya zauna ya ce wai in ka gara kuhi manzon Allah ka gani. Waɗannan sun ci mutuncin manzon Allah ko ba su ci mutunci ne ba? To ba su sun ka fara ba, Tijjani ya koya musu wa manzon Allah ƙarya. Ina Tijjani ya koya musu wa manzon Allah ƙarya? Har yanzu cikin Jawahirul Ma'ani. Shi dai Tijjani shehin su yake cewa akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wa sallam, wato shugaban halittun ɗan Adam ya ba mu labari. Wane ne shugaban halittu? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya qazatan lama naman, wai halke ba cikin bacci ba. Tijjani, zo faɗa mana ina ka gamu da manzon Allah. Shin wa isko ne kai ka isko shi ko shi ya isko ka? Don Allah, ya ran musu ko bai ran musu ba? Wai ya qazatan lama nama, mi ya faɗa ma? Qala li anta min al-aminina, ya ce kai Tijjani kana cikin amintattu, wa kullu man ra'aka min al-aminina in mata ala al-imani, duk wanda ya gane ka yana cikin amintattu in dai ya mutu akan imani. Ma'ana ba a yi mai hisabi, babu wata uquba, babu tambayar kabari, duk bala'ukan da za a gani bai gani. Wa kullu man ra'aka min al-aminina in mata ala al-imani. To kusa inda ko wannan ya shigo, sai ya ce wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, haka duk wanda ya kyautata ma da wata hidima ko watanta, wa kullu man ada maka, da duk wanda ya ciyar da kai, kai Tijjani, ya da hululal jannata bila hisabin wala iqabin, wai za su shiga aljanna babu hisabi, babu ukuba. To jama'a, kuna tsammanin su bar Malam Lawal Tirani ya zauna lahiya? To waɗannan abubuwan Malam Lawal ya ɗauko, shi yasa sun ka taro bala'i. Da yake su ko 'yan siyasa galibin su wawaye na, dama suna da hikidi, suna da wani munahucci cikin zuciyarsu game da Malam Lawal Turayo. Sai ya zama abin da aka cewa mai son kuka an ka jehe shi da kashin awaki. Dama gaba suka biɗa wadda za su wa Malam Lawal Turayo cin mutunci, sai ga wata dama ta samu. To muna roƙon Allah, duk wanda ya laɓe ƙarƙashin ƙasa yana ƙoƙarin sai ya cutar da wannan bawan Allah, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka kare shi. Allah ka ƙwaci mulki gare. Wai wannan mutumin wanda kuka gani kamar wani na Allah lokacin da shina biɗan mulki, wai yanzu ya samu izza, ya samu mulki, wai shi yanzu bai ga waɗanda zai faɗa da su ba sai masu addini. Muna roƙon Allah ya kare shi, muna roƙon Allah ya kare shi. To waɗannan aƙidun sun ci karo da Alƙur'ani, sun ci karo da hadisan manzon Allah. Allah maɗaukaki yayi ta huɗa muna cewa ba a kiran kowa sai shi.
Ba a roƙon kowa sai shi. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, kowa ka kira. Ba a kiran manzo Allah lokacin musiba, ba a kiran mala'ika lokacin musiba, ballantana wani Shehu Tijjani, balle wani Inyasi, ba a kiran Rabi'atul Adawiyya, ba a kiran Shehu Usmanu lokacin musiba. Wa aka kira? Shine Allah. Wallazina tad'una min dunihi, Allah ya ce ma yamlikuna min qidmir, su mallaki ko da ƴan kwalhon nan da an lulluɓe da kundar dabino ba. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara abin da aka kira qidmir, ya ce allufafa allati takunu ala nawati tamr, rigan nan da an lulluɓe da kundar dabino, wai duk dai Allah ya gwada ma kowa ya gaza, shi dai adda komi, shi adda kowa. Ma yamlikuna min qidmir, Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, in ma kun kiraye su ba sa jin kiran ku, walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ku ba sa karɓa muku, wani suna abin da sun kai. Sallah ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su butulce ma shirka ku, za su yi baran-baran da ku, wala yunabbi'uka mislu khabir, ba mai baka labari kamar masani game da labarin. Allah ya ba mu labarin kiran wani wanda ba Allah ba kafirci na. Don haka ya ku al'umma, ya kamata ku mai da hankalinku cewa wannan faɗa ne ake yi da aqidan mu, kuma wallahi duk mai cewa wai a zauna, to da wa za a zauna lafiya? Su yan bid'a in dai zaka karanta abin da ya saba ma aqida su, su a wurin su makiyin Allah hake, a wurin su jininka ya halatta. Saboda haka abin da muka cewa Allah ya baku ka'ida, fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, duk wanda ya tsallake muku iyaka ku tsallake mai iyaka. Ahli sunna ba su rigima, ba su tashin hankali, amma in kana son bala'i ka taba sunna, kana taba sunna in a mutu na ko a rai. Saboda haka duk wani mai cewa wai ku zaman lahiya an ka san zaman lahiya, to zauna a kashe ka a san ka da zaman lahiya. A'a, suna yi ku yi sai a taru a wurin hukuma, amma magana wai alaba ba a kashe Malam Lawal Triumph ko a ƙone masallaci ne a ce mu to wace hukuma? Hukumar da tabbar yan ta'adda da ke da bindigogi suna zagayawa ana lallashin su haka cewa wai su yi muku ta'addanci ku kai ma wata hukuma. A in sun yi muku arama sai a zama wanwan, sai a zo wurin hukuma. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka mu abin da muka roƙo Allah ya ba wannan malamin kariya, Allah ya tsare shi da makircin da suke kullawa, duk wata makida da suke kullawa Allah ka maishe ta gare su. Don haka karatu dai za a ci gaba da karantawa, za mu ci gaba da zakuro abubuwan da a cikin littattafansu mu ci gaba da yaɗawa. In sun isa su yi to su mu ta mun kai ku ɗauko littattafan mu ku karanta mana. Ni a tashi duk inda ɗan bid'a yake arewacin Najeriya hankali ne ta wal ɗaukan mai mata ku ga ku da masu zagin manzon Allah, ku ya kamata a ce an ɗaukan ma mataki. Saboda haka ya ku al'umma, zuciyarku ta zama buɗe, ku karanta addini. Wato lokacin maganar maholki ya riga ya ƙare, kasuwar su ta ruhe, shi yasa yanzu ba wani matashi, duk wani gidan ɗariƙa, gidan gargajiya, gidan mandiri, yanzu yaro da ya taso sai a ga ya zauna. Ana tambaya ce lahiya raka a farko mun ka ga ka zauna, sai ya ce na ga hadisi a Sahihul Bukhari, hadisin Malik bin Huwairith ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'id. To wannan ka tasan musu hankali, su ga yaro yana rungume hannu, yaro yana jalsatul istiraha, yaro ga asawaki, ga tabani ka ji hadisi, yaro na zuba ayoyi, yana zuba hadisai, su ko sai mahalki. Akwai matsala ko ba matsala? To za mu tsaya nan.
Wallahi Allah ya isa. Kai kowa ya ce Allah ya isa. Allah ya isa.
Manzo Allah shine iko.
Manzo Allah shine eagle.
Sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadu Rasulullah shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka.
Manzo Allah ne hankaka.
Itaciya.
Manzo Allah ne bishiya.
Ya'ya ka tsinka ka sha in kana jin yunwa, wanda ba ta da ya'ya ka kwanta ka ji inuwa.
Manzo Allah ne bishiya. Yanzu wayannan ne suke cewa su ne suke kare martabar manzon Allah. Ya kira manzon Allah hankaka, ya kira manzon Allah shahu, ya kira manzon Allah bishiya. Wayannan su ne suke cewa wai mu ne maƙiya annabi, su ne masoya annabi. Kana kiran annabi sallallahu alaihi wasallam da dabbobi da bishiyoyi da itace, wayanda mu na ce maka mu a wajenmu ko su Abubakar ka kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallam da shi sai mun ce ka ci mutunci manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khairu khalqillahi alal itlaq, shine mafi alherin halittar Allah kai tsaye duk duniya.
Duka annabawan Allah da mala'ikun Allah da duk wasu waliyai da duk wani halitta da za a yi, babu wanda ya kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ka kaji duk sun yi gum, da yake munafukan Allah ne, sun yi gum, sun ki ma cewa komai kan shehunansu da suke kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabba. Shi yasa na ce ni sai na kira shehunsu TJ Morocco, TJ. Na ce to shi ma duk wanda ya yi mafarki ya ga alade, to TJ ya gani. Kuma ramawa na yi, na ramawa Annabi ne, na ramawa Annabi ne, kuma na yi koyi ne da Ƙur'ani. Haka Allah yake ramawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Al'as ɗan Wa'il ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abu taru mai yankakken baya, sai Allah ya ce inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwa labtar. Allah ya ce mai zaginka maƙiyanka shi wannan asi huwa labtaru shine mara albarka tsinanne mai yankakken baya, ba kai ba wallahi. Yanda Allah ya rama wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zagi, haka ni ma na rama wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga karmami da wannan dan wahalan na Kaduna da suka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabbobi, shine na rama wa Annabi na ce shi ma TJ duk mutumin da ya yi mafarki alade TJ ya gani. Na rama. Duk wanda bayan wannan maganar kaga ya daga jijiyar wuya ka ƙara samun tabbacin cewa ya fi son shehinsa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma ka ga annabi kenan.
Mutumin da ya ce raƙumi, wanda ya ga raƙumi ya ga Annabi, kuma wannan mutumin ya zo ya su ringa gaya maka cewa su ne suke masoya Annabi, babu cin mutunci da ya kai wannan. Shi yasa muke yawan cewa ƙarya ne, babu wani maganar san Annabi. Sannan ya ce duk wanda ya yi mafarki ya ga shehinsa ya ga Annabi. To shi ma wannan karmamin shi ma dole ne ya zo ya yi bayani a ina ya samo cewa in an raƙumi an ga maza Allah, a ina ya gani, wanda ba shi da wannan hujjar har abada. Shi ma sai dai a fille masa kai dan wahala. Inna kafainaka almustazin. Allah ya isan Annabi Muhammadu. Karmami da ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam raƙumi, Allah ya isan Annabi Muhammadu. Wallazina yuzuna Rasulallahi lahum azabun alim. Wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairun lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladzina amanu minkum wallazina yuzuna Rasulallahi lahum azabun alim. Wayanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da azaba mai raɗaɗi. Wallahi Allah ya isan Annabi Muhammadu, Allah ya isan mu masoyan Annabi Muhammadu, Allah ya isan mu wallahi tallahi. Kuma su ma wayannan sai an hukunta su. Muna kira ga gwamnan Kano Abba Gida Gida hukunta karmami da ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da raƙumi. Muna kira ga gwamnan Kaduna Uba Sani da a hukunta wannan azzalumin da ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shaho da hankaka. Laifin Lawan faɗe ne, na faɗa na sake faɗa, shi ne karantar da wannan tsinannen littafin Jawahirul Ma'ani. Ni wannan abu yana bani mamaki. Mutane, littafinku aka buga aka kai shi kasuwa ake sayarwa, mutum ya je ya siyo ya karanta ya koyar, waya laifi. Mala, ka yi littafi ka kai shi kasuwa, me so ai?
Shekaran jiya ma,
A sai ka karanta mala ya.
shekaran jiya shi Lawal ɗin ai yayi bayani, in ka bibiya za ka gani inda ya ce akwai wanda ya kira shi, wani aminin shi, amma kuma shi wancan wani ne ya kira shi ya ce don Allah ka ce mai Matsalar mu da shi kawai karanta littafin.
Eh. To haji.
Wallahi ƙarara
Kaji ko? Matsalar su. To shi wannan littafin wani irin littafi ne da ba su karanta?
Ba su son maridan su su dare musu. Idan ana karanta shi muridan, malam, muridan za su dare.
Eh, za a watse. To kwala sai a karanta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an karanta shi.
Ai haka ya ce yanzu ya fara.
Sai an karanta shi. To laifinsa kenan shine karantar da wani littafi. Ciyaman. Haka ne. Sannan ko ka karanta ba za gane ba. Ganin dai bayanin fili, amma ce ina aiku mahajubai ne. Wai mu nan dukan mu mahajubai ne. Ko mun fahimta haka, to ba haka ake dubi ba. In ka ga rubutu an yi an zagi Allah, to wai a ba zagin Allah ba ne. Kai ne mahajubi, mu kenan. Mu muke masa kallon zagin Allah. Za ku yi bayani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ran tashin kiyama.
Ai ba sai sun je kiyama malam, cikin kabari nan wani ke zai.
Wala gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi tallahi.
Lokacin za a kama su.
Haka ne.
Ruhu.
Da ba su rubuta shi da larabci ba, ai larabci ne, kuma larabci na da ka'ida, kowa yana fahimtar shi. Da sai su rubuta da wani yare.
Yawwa, wanda ba za a fahimta.